بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها هجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, baya halatta gare ku ku gaji mata dole, wato ku tilasta musu.
ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن ياتين بفاحشة مبينة.
Wala ta'dhuluhunna, kar ku jinkirta su, ku hana su su auri wanda suke so su aura. Litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, kar ku tilasta musu akan wato dole ku rabu da su, kuma ku karɓi daga, ku hana musu wani abu daga cikin abin da aka ba su na sadaki.
إلا أن ياتين بفاحشة مبينة.
Sai dai idan sun aikata aiki mara kyau ko kuma sun yi zina misali, kana so ka rabu da ita, to ka yi sharaɗin ta mayar maka da sadakinka, to za ta iya ta mayar abin da ka nema, shine wato hul'u da ka nemi hul'u ko ta nemi hul'u, kuna iya yin haka.
وعاشروهن بالمعروف.
In kun riƙe su kuma ku riƙe su da lumana da darajantawa da kimantawa.
فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
In kuma ranku ba bai so su ba ma, ku yi haƙuri, domin da yawa daga cikin abubuwa ranka baya so, amma akwai alheri da yawa a cikin, Ubangiji ya sanya alheri da yawa a ciki. Saboda watakila matan da baka son ta da akwai alheri tare da ita, ka yi haƙuri ka riƙe ta.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا.
Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, in kuna so ku canza mata, ka canza mace da wata daban, misali kana so ka saki wannan ka auri wannan, to wanda ka aure ta daɗin nan, sadakin da ka bata ɗin kar ka komar da komai zuwa gare ka, wato falata.
وآتيتم إحداهن قنطارا.
Ko kun ba tarin zinari ga ɗayan, abin da kun ba ta nan kar ku komar da komai daga shi, wato kar ku koma cikin komai daga cikinsa.
أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Wato laifi ne ka ba da, kana so ka rabu da mace kuma ka karɓi abin da ka bata.
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
To, ayan nan da mun gama, Sayyidina Umar Ibn al-Khattab a zamaninsa ya ce kar wani ya ba da sadaki da yawa ga mace. Wato lalle a takaita da ba da sadaki mai yawa ɗin nan alheri ne ko daraja wurin Allah da Annabi bai bari ba. Annabi ya auri matansa duka bai ba da wani abu fiye da kima, wato kimani abin nan uqiya 12 ne, wato kamar dai abin nan dirhami 300, 400 ne, bai wuce wannan ba. To da abun da daraja ne, da kuma 'ya'yansa ma haka ya aurar da su. Saboda haka duk wanda ya ƙara kan wannan ya bar hanya, kuma ba zan bar shi ba. To sai wata mace tsohuwa tana zaune, sai ta ce tana da magana. Ya ce, ya Amiral Muminin Umar, Allah ya ba mata wani abu, kai kuma kana hana musu. Ya ce, kamar yaya ba ku? Ya ce, to Allah Ubangiji yana ce,
وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا.
Allah yana ce, wa ataitumuhunna in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytumu ihdahunna qintaran, tari na zinari, fala ta'khudhu minhu shay'a, wato kar ku karɓi komai daga cikinsa, abin da kun bata din ku bar mata. To gashi Allah ya ce an bata lokacin da za a aure ta tari dutse na zinari da yawa, wato gashi nan tari. Yaya za ka ce ba za a ba da ba sai kaza? Sai ta ce lalle mace ta dace ta samu hukunci kuma namiji ya kasa, ko kuma dai wato mace ta samu sawaba cikin amsarta, Umar kuma ya kuskure. Saboda haka maganan da na gaya muku jama'a, ku bari ku yi yadda dai kuka saba yi. Wato duk wanda yana so ya aure, abin da ya yi mishi daɗi sai ya yi shi, inda babu haram a ciki.
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Ta yaya za ku karɓa abin da kuka ba mace? Wa qad afda ba'dukum ila ba'd, alhali ko kun sadu da ita akan gado. Wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, kuma sun karɓi wa'adi mai ƙarfi a wurinku akan, wato akwai alƙawari mai ƙarfi a tsakaninku da ita da sunan Allah. Ta yaya za ku yi haka? Bai kamata ku karɓi wani abu daga abin da kuka ba mace ba.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف.
Sai dai wato halin hul'i, halin hul'i ana iya mace ta maida abin da ta bayar idan miji ya tsaya laifin daga gare ta ne. Sayyidina Sabit ya saki matansa, wato ita ce ta nemi shika, sai idan ya ba ta gona lokacin da ya aure ta, to sai ya ce take masa yana tana so ya barta, shi ne yake mata to ta mayar mishi da gonan shi. Sai ta kai ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kira shi yake masa, yaya haka? Yake eh, gashi gashi ya manzo Allah, abin da yake tsakanin mu, ita ce ba ta so zama. Ya tambaye ta haka ne? Take to yake aiki mayar masa da gonansa, ya kuma ki tafi. Ta mayar mishi da gonan shi, shi kuma ya karɓi gonan kuma ya sake ta. To saboda haka hul'i yana nan a ciki a tsakanin musulmi da musulmi da musulma.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف.
A zamanin jahiliya iyaye wato suna yara suna auren matan babansu, da kuma dai ana haɗa biyu daga ƙannai, mace guda biyu ƙannai ana haɗa su. To duk wannan Allah Ubangiji ya aje masa iyaka a cikin Alkur'ani, shine yake wala tankihu ma nakaha aba, kar ku aure abin da iyayenku babanninku sun aura, minan nisa'i, daga mata, illa ma qasan, sai dai abin da ya wuce a zamanin jahiliya.
إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Laifi uku ne a cikinsa. Innahu kana fahishatan, wato yin haka musulunci zina ne, wa maktan kuma wani wato bakin ciki, kuma wani wato mai tsananin fushi ne daga uba Wa maqtan, ƙiyayya ga uba, uba zai yi ƙiyayya ga ɗa. Wa sa'a sabila, kuma hanya ce mara kyau, kar a bi ta, kada a auri matar uban.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
حرمت عليكم أمهاتكم. Allah Ubangiji a nan yana bayyana mana abin da aka haramta mana na mata a cikin wato musulunci, a addinin musulunci. Hurrimat alaikum ummahatukum. Allah ya haramta ma mutum ya auri mamansa, ya sadu da mamansa.
وبناتكم.
Kuma ‘ya'yansa, wato an haramta muku mamanninku da kuma ‘ya'ya mata wanda kun haifa.
وأخواتكم.
Da kuma ‘yan uwanninku waɗanda uwarku ɗaya ko ubanku ɗaya ko uwarku ɗaya ko kuma uwarku da ubanku duk ɗaya.
وعماتكم وخالاتكم.
Da kuma gogganninku da kuma innanninku, dukkansu dai Allah haramta muku su.
وبنات الأخ وبنات الأخت.
Kuma ‘ya'yan ɗan uwanka da kuma ‘ya'yan ƙannenka mata.
وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم.
To haka nan kuma iyayenku waɗanda sun shayar da ku nono ko kuma ‘ya'yansu.
وأخواتكم من الرضاعة.
Da kuma waɗanda kun sha nono tare, dukansu haramun ne gare ku.
وأمهات نسائكم.
Da kuma surukanku, uwayen matanku, su ma Allah ya haramta su gare ku.
وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن.
Haka kuma ‘ya'yan matanku waɗanda wato sun tashi a gidanku, ‘yar matanka wanda ta tashi a gidanka, fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum, daga wato ‘ya'yanku, ‘ya'yan matanku waɗanda sun girma a cikin gidanku, ana nufin matanku waɗanda kun aure su kuma kun shiga tare da su, ma'ana kun sadu da su.
فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم.
In an ɗaura aure ga uwa sai aka rabu da ita ba a shiga ba, ana iya auren ‘yarta. Amma yarinya in an ɗaura mata aure ba zai yiwu a auri wato uwarta ba, ko ma ba a shiga da, ko ma ba a samu saduwa ba.
وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم.
Kuma matan ‘ya'yanku waɗanda kun haife su.
وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف.
Kuma kar ku haɗa tsakanin mata guda biyu, ‘yan uwa, ‘yan uwan juna, kar a haɗa su. Sai dai abin da aka yi a zamanin jahiliya, Allah ya yafe shi.
إن الله كان غفورا رحيما.
Allah mai yawan gafara ne ga bayinsa waɗanda sun aikata laifi ba da saninsu ba, kuma yana da jin ƙai gare su. Shi yasa ya yafe abin da aka yi a jahiliya, auren iyaye da ake yi, wato mutum ya auri matan baban shi da kuma ko kuma ya haɗa tsakanin ƙannai guda biyu, da wannan duk an hana kuma an yafe. Bayan musulunci baya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam gunsa an zo da yawa ya warware wannan. Ana zuwa ana ce wani ya zo ya ce ni ina biyu, ƴan ƙanne ne a gidana, ya ce to ka ɗauki ɗaya ka rabu da ɗaya, ko kuma ya zo ya ce shi ya auri wato matan baban shi ne kafin musulunci, kuma tana nan ta ce ya rabu da ita. Irin wannan sau da yawa ya faru, kuma an haramta shi har tashin kiyama, ba zai halatta ba.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم.
‘Ya'yan mata, wato waɗanda ba bayi ba, waɗannan mata su ma dukansu Allah ya haramta su sai dai ka aure su, ko kuma wato sai kuma in kuma ka auri ɗaya, to dukansu haramun ne gare ka, sai dai waɗanda za ka aura kamar uku bayan ɗayan, wato bayan fudu kuma duk sun zama haramun gare ka. Saboda haka wal muhsanatu minan nisa'i, su ma waɗannan 'ya'ya mata waɗanda suna da kamun kai ba mazinata ba ne, baya halatta ka aure su, sai dai in kamar baka da mata fudu, ko kuma kana iya riƙe ko ɗaya ma kana iya adalci a cikin auren matar, to kana iya aurenta.
إلا ما ملكت أيمانكم.
Sai dai kuma sai waɗanda kuma kun mallaka, wato bayinku, waɗanda su ma muhsanat ne, kana iya auren su wajen mutanensu.
كتاب الله عليكم.
Wannan hukuncin littafin Allah ne wanda ya faralta shi a kanku.
وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم.
Wa ahalla lakum ma wara'a zalikum, Allah ya halatta muku bayan waɗannan mata duka, in ka samu mace sharuɗan aure duka sun cika tare da ita, to kana iya aurenta. An tabtagu bi amwalikum, ku nemi aure da dukiyarku ko kuma baiwa da dukiyarku, kuna iya haɗuwa da su kuma kuna iya ku tara su.
محصنين غير مسافحين.
Kuna masu ɗaurin aure ba masu abota haka na banza ba.
فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة.
Wato abin da kuma wato kun yi istimta'i da shi, kun riƙe ta, ta zauna tare da ku mace, kun aure ta, za a ba ta ladanta tun auren mutane. To amma wannan an shafe shi.
ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة.
Babu laifi idan lokacin da aka ɗebo na farko na mutanen ya ƙare, za a jaddada. Ana iya, in an ba da na farko, ujira na farko aka bayar, to ana iya shiri kuma da wani abu daban bayan na farkon, ana iya dawo da ƙara lokacin zama tare da wato matan nan na mutu'a. To wannan duka dai wato an shafe shi. Inna Allah kana aliman hakima, Allah shine masani mai ilimi kuma shine mai hikima, ya shar'anta muku waɗannan hukunce-hukunce.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات.
Waɗannan aya ta ƙunshi hukuncin aure na matan da bata da aure, kuma ya ƙunshi maganar aure na mutu'a, sannan ya kawo auren bayi.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات.
Wa man lam yastati minkum qawlan, wanda ba shi da iko, wato bai samu ikon auren wato mata ya wanda yake ba baiwa ba ɗin, ya kasa aurenta, to qawlan an yanke al muhsanati, ya auri mata ya'ya kuma waɗanda suna da kamun kai ba mazinata ba, ya kasa samun kuɗin da zai aure su ba, to yana iya auren wato ɗaya daga cikin 'ya'yanku bayinku muminai, bayinku waɗanda suna cikin imani, waɗanda sun musulunta, yana iya aure ɗaya daga cikinsu.
والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض.
Dukanku muminai ne, musulmai ne, Allah ne masanin abin da yake cikin zukatanku, ku maza da mata, bayi da 'ya'ya, dukanku Allah ya in dai kun musulunta to Allah ya san abin da yake cikin zukatanku. Ba'dukum, sashenku yana daga cikin sashe.
فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف.
To su waɗannan bayi kuma fankihuhunna, ku aure su bi izni ahlin, da izinin iyayensu ko kuma danginsu, wato mamallakansu. Wa atuhunna.
وآتوهن أجورهن بالمعروف.
Ku ba su ladansu na cewa kun aure su ɗin nan daidai wato abin da aka sani, daidai bisa abin da shari'a ta sani ko kuma al'ada ta keta ta aikata.
محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان.
Ana auren su aure ne ba mazinata ba ne, ba kuma masu ɗaukan abokai ba ne. A'a, za a aure su dai kamar aure dai na kowane abin da kuma ita baiwar.
فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
Fa iza uhsinna, idan sun aure, sun yi aure su bayi ɗin nan, fa in ataina bi fahishatin, sun yi zina bayan auren, fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanati min al'azab, wato haddin da yake kansu rabin abin da ake wa mace ya, tunda ana yi mata bulala 100, ita kuma za a yi mata bulala 50.
ذلك لمن خشي العنة منكم.
Auren baiwa ɗin ya halatta ne ga mutumin da ya ji tsoron zina, ya ji tsoro in yake zai jira har ya samu abin da sai ya samu abin da zai auri ya da shi, to zai faɗi a cikin zina, to an ba shi izini ya auri ko baiwa ma, ya biya abin da yake yana da shi ya samu baiwa.
وأن تصبروا خير لكم.
In kun jure kun haƙura kun bar auren bayi ya fi muku.
والله غفور رحيم.
Allah mai rahama ne mai yin kai gare ku tunda ya shirya muku wannan abu.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم.
Allah yana son ya bayyana muku wato hukuncinsa, kuma ya shiryar da ku zuwa tafarkinsa, kuma tafarkin waɗanda suka riga ku annabawa da mabiyansu na ƙwarai. Wa ya tuba alaikum, kuma yana so ya karɓi tubanku, ko kuma yana son ku ku tuba ya karɓi tubanku. Wallahu alimun Hakim, Allah shine masani kuma mai hikima.
والله يريد أن يتوب عليكم.
Allah yana son ya karɓi tubanku, yana so ku tuba ya karɓi tubanku.
ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Masoya sha'awa waɗanda suna bin sha'awar zuciya kuwa suna son ku karkata ga baki ɗaya, su ne Yahudu da Nasara da kuma waɗanda dai ba su bi hanyar Allah ba, kamar Majusawa da mazinata, duk dai sun shiga a ciki.
يريد الله أن يخفف عنكم.
Allah Ubangiji yana son ya sauwaƙe muku a cikin shari'a hukuncin aure kuma hukuncin maza da mata.
وخلق الإنسان ضعيفا.
Allah ya halicci ɗan adam da'ifi ne, baya haƙuri wato gabarin mata da kuma bin sha'awar zuciya. Saboda haka Allah shar'anta wannan hukunci cewa in kana iya aure na ya ka aure ta, idan ba za ka iya ka aure ya ba ka aure wato ko baiwa, babu komai kana iya aurenta. To amma dai auren baiwa sai dai abun ya zama dole, in ba haka ba bai kamata wato ka aure ta ba, ka aure dai ya waɗanda tana da asali tana da addini.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku ci dukiyoyinku, wato ku ci, la takulu amwalakum, kar ku ci dukiyoyinku bainakum a tsakaninku bil batil a bisa banza, kamar na riba ɗin nan, ka ba da abu, a baka abu kaɗan ka ba da abu mai yawa. To wannan Allah ya hana, kar a yi shi. Wannan wato shine mu'amala da haram, kamar dai shi riba da kuma cutar mutane ko kuma sata da kuma zamba da caca, duk dai abun nan ya shiga a ciki, duk Allah ya hana. La takulu amwalakum bil batil, kar ku ci a dukiyoyinku a tsakaninku da a banza, kamar dai na riba yanda muka faɗa ɗin nan, ko kuma na caca, ko kuma na gasbu, ka tilasta mutane don kafi ƙarfi, ka tilasta ka ci kuɗin waɗanda ba su kai ka ƙarfi ba a tarayya, ko kuma dai cikin da zamba dai, wato a samu a ci kuɗin mutane ba bisa gaskiya ba, duk sun shiga a ciki.
إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Sai dai in abun ya zama cuɗanya na mu'amala na tijara tsakaninku, to riban da kuka yi ittifaki a kanta kowanne ko ya yarda da ita, ba haram ba ne, halal ne.
ولا تقتلوا أنفسكم.
Kada kuma ku kashe kanku, kar ku yarda ku kashe kanku, wato kamar mutum ya kashe ɗan uwansa akan wani, akan sha'anin duniya dai duka, bai halatta mutum ya kashe wani mutum ba musulmi.
إن الله كان بكم رحيما.
Allah Ubangiji yana mai jin kai ne da ku, saboda haka ya haramta muku kashe junanku.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا.
Wanda ya saba wa Allah cikin waɗannan abubuwa da har aka haramta duka, don ta'addi ko kuma don dai kurum wato ƙiyayya ko kuma don ta'addi ƙetare iyaka, to ko kuma zalunci, to wannan za mu ƙone shi a cikin wuta, Ubangiji yana ce.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Yin haka ko abu ne mai sauƙi a wurin Allah Ubangiji maɗaukakin sarki.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Idan kun in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, kaba'ira dai suna da yawa, sun kusan 70 ko da yawa fiye da haka ma. Wato cikinsu akwai shirka, yana da cikin kaba'ir. Shaidan zur yana daga cikin kaba'ir. Cin riba yana daga cikin kaba'ir. Cin dukiyar marayu yana daga cikin kaba'ir. Haka kuma kashe mutum shi ma yana daga cikin kaba'ir. Haka nan kuma wato gudu lokacin da ana yaƙi fi sabilillahi shi ma yana daga cikin kaba'ir. Ka lafta laifi ga wato ka ambaci mace wanda tana da kamun kai lafiyayyenta, ka sa ta cikin mazinata ko kuma mabannata, ka ce tana da kaza, ta yi kaza, tana kaza, ka yi mata ƙarya, shi ma yana daga cikin kaba'ir. Wato kaba'ir dai suna da yawa. Giya, sai na Abdullahi bin Mas'ud an tambaye shi, ai giya ita ce uwar dukkan kaba'ir din. Wato idan in ka wanda ya shata zai iya yi duk abin da aka yi maganarsa na kaba'ir din, ba zai bar wani abu ba a ciki. So kaba'ir, in dai waɗannan manya-manyan laifuka mutum ya daina su, ya bar su, baya yin su.
نكفر عنكم سيئاتكم.
In kun daina aikata manya-manyan laifuka ɗin nan, to ƙananan laifuka abu dai wanda yake bai taka kara ya karya ba, ana iya yafewa. Wato ƙananan laifuka ƙanana ana iya yafewa idan an bar manya-manyan.
وندخلكم مدخلا كريما.
Kuma za mu sa ku wato mashiga mai daraja, shine aljanna, za a sa ku cikin aljanna.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض.
Wannan ya koma kan gyara zuciya mutum, kada wato ya yi fatan Allah abin da Allah ya ba wani din sai ya bashi, wato kar ya riƙe abin da aka ba wani din a ran shi sai ya samu irinsa. A'a, Allah ya halicci bayinsa daban-daban ne, kuma ya rubuta musu arziki daban-daban ne, kowanne yana bashi abin da zai bashi.
للرجال نصيب مما اكتسبوا.
Masha Allah. Lirrijali nasibun maktasabu, maza suna da rabo cikin abin da Allah ya ba su.
وللنساء نصيب مما اكتسبن.
Mata kuma suna da rabo cikin abin da suka samu. Allah ya halatta musu wannan.
واسألوا الله من فضله.
In ka ga wani ni'ima, wani yana da ni'ima, to kai maimakon ka riƙe shi a ranka ka ƙi shi, a'a, kar ka ƙi shi, ka koma wurin wanda ya bashi, shine Allah, ka roƙi Allah shi ya baka irin abin da ya bashi, wannan babu laifi. Amma ka riƙe shi ka ce sai ka samu irin nashi ta hanyar ka na mutuntaka, ba daidai ba ne.
إن الله كان بكل شيء عليما.
Allah ya san duk abin da yake zukatan mutane, ba abin da bai sani ba, saboda haka ya hana ku ku yi haka ɗin.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون
Duk wani mamaci mun sanya masa wato magada ko kuma mutanensa waɗanda danginsa makusanta. Wato mun sanya, ولكل جعلنا, kowanne mun sanya masa mawaliya مما ترك الوالدان والأقربون. Kowanne abin da ya bari ɗin mun bar masa waɗanda abun zai kasance nasu daga cikin abin da iyaye suka bari da kuma dangi makusanta suka bari.
والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم.
Waɗanda akwai alkawari tsakaninku, to shi kuma ku ba su abin da ya zama rabonsu ɗin.
فآتوهم نصيبهم.
To su kuma sai ku ba su rabonsu, abin da su ya zama hakkinsu. Wato wannan a zamanin jahiliya ne, lokacin da suna alkawari cewa kai ka zama ɗan uwanmu, za mu biya ka kaza, in yaƙi ya tashi za ka yi tare da mu da dai sauransu. Shine Allah Ubangiji ya sanya ma kowane mamaci danginsa makusanta waɗanda za su gaje shi, waɗanda sun mutu ɗin iyaye ne ko kuma dangi makusanta, to akwai ‘yan uwansu waɗanda an bari, su za su ɗauki wannan abin da suka bari. To waɗanda kuma kun yi alkawari da su, to ku ba su rabonsu, wannan tun kafin musulunci ya zo.
إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Allah ya kasance yana nan akan duk abin da, duk kullin da za a yi.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
الرجال, maza, قوامون على النساء, su ne suna daraja kan mata wajen riƙo gida. بما فضل الله بعضهم على بعض, da abin da Allah ya fifita sashen su a bisa sashe, an fifita miji da ƙarfi da komai kan mace, kuma gashi yana da ikon nema, ya nemi abu daga babu ya sayi shi, ya koi ya kawo gida da sauransu. وبما أنفقوا, da kuma abin da suka biya kan mata lokacin da za su aure su, sadakin da suka biya, من أموالهم, daga dukiyoyinsu.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Matan kirki su ne masu biyayya waɗanda suna kiyaye wato kansu idan miji baya nan, suna kiyaye kansu, suna kiyaye dukiyarsa, suna kiyaye wannan da kiyayewar Allah.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن.
واللاتي تخافون نشوزهن, waɗanda kuna jin tsoron wato rashin biyayyansu ko kuma dai saɓa wa miji ko kuma ha'incinsu, fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi farko, ku yi mata wa'azi, in wa'azin bai yi amfani ba, wahjuruhunna fil madaji, ka nisance su, ka guje musu wajen kwanciya a gado, kar ka sadu da ita, wato zuwa lokaci.
واضربوهن.
To in duk wannan wa'azi bai yi amfani ba, guje mata bisa gado bai yi amfani ba, to ku yi musu duka. Duka wanda ba zai zubar da jini ba, ba zai sa ƙurji a jiki ba.
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
In kuma sun bi ku, sun yi muku ta'a, sun yi muku biyayya, to fa kar ku nemi ta tsokana, ku zo kuna so ku yi musu wulakanci ko kuma ku yi musu duka ko kuma ku yi musu waɗannan abubuwan da Allah ya faɗa. Farko dai ka yi mata wa'azi da hankali. Ta karɓa, to alhamdulillah, faɗa ya ƙare. In kuma bata yarda ba, ka yi mata fushi, ka guje mata, wato da fuska da kuma saduwa da ita akan gado, ka rabu da ita dai. To ba wai ka sake ta ba fa, ka rabu da ita haka hali. To idan wannan ma bai amfani ba, ka yi mata duka. Duka irin wanda za ka yi ma yaronka, ba wai duka da sanda har ta yi rauni ko kuma a karya mata ƙafa ko hannu ko a fasa mata kai, a'a. Duka daidai dai wanda yake ba zai zama wani abun ba, abun nan ba. Amma dai a wajen mace mai daraja za ta ga an yi mata duka irin wannan, komai ƙanƙancin shi za ta damu da shi, za ta gyara hali. Fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila, in sun bi ku kuma shikenan, kar ku nemi wata hanya na wulaƙanta su ko kuma yi musu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ba.
إن الله كان عليا كبيرا.
Allah kuwa shi ne maɗaukaki kuma babba.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
Wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kun ji tsoron wato rashin jituwa ɗin zai zama wani abu ne wanda yake wato zai shafe su su biyu dukansu, fab'athu hakaman min ahlihi, a aika wani waliyi daga namiji, daga waliyin miji, wa hakaman min ahli, da kuma waliyinta, wani daga danginta, wani daga dangin shi, su haɗu, masu hankali, masu sani kuma masana. In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahum, in suna so gyara, in suna so da su ci gaba da aure da kuma abokantaka na aure, to lallai Allah Ubangiji zai ba su dace, su dace da hikimar Allah, su yi sulhunta tsakaninsu.
إن الله كان عليما خبيرا.
Allah Ubangiji masani ne kuma yana da sanin abin da yake ya ɓuya a zukata kamar yadda yana sanin abin da yake bayyane.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Ku bauta wa Allah ku duka, duk halitta gaba ɗaya an umurce ku ku bauta wa Allah. Ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa shi da wani cikin halittansa, ku ce shi ma yana da iko tare da shi ko kuma shi ma Allah ne a bauta mishi. Wannan Allah ya hana shi. Wa'budullah, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa shi da wani a cikin ibada.
وبالوالدين إحسانا.
Ma'ana dai a nan Allah ya umurce mu da tauhidi, ya umurce mu da addini, ya umurce mu da tauhidi, ginshikin abin da yake cikin addini kenan. Sannan kuma ya hana mana shirka, duk shirka daga riya har izuwa da shirka na bauta ma wani Allah, duk Allah ya hana. Wa bil walidaini ihsana, kuma ya umurce mu da mu kyautata abota da iyaye, wato mu yi biyayya ga iyaye, maza da mata duka.
وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
Waɗannan duk Allah ya ce a kyautata musu. Wa bil walidai ihsana, kuma a yi wa iyaye, a kyautata ma iyaye kyautatawa. Wa bizil qurba, kuma a kyautata ma dangi makusanci. Wal yatama, da kuma marayu. Wal masakini, da miskin musakai waɗanda ba su da abun hannu. Wal jari zil qurba, kuma makwabci musulmi wanda yana kusa da kai. Wal jari junubi, wato makwabci wanda yake addinin ku ba ɗaya ba. Was sahibi bil jambi, da mace wanda tana tare da kai a gida, wanda kuna kwanciya kan gado ɗaya. Wabni sabili, da kuma matafiyi wanda guzurin shi ya ƙare. Duk waɗannan za a kyautata musu. Wa ma malakat aymanukum, hakan bayinku waɗanda kuma kan mallake su, su ma kuna kyautata musu, kuna ba su kyauta, kuna musu, ku yi musu alheri.
إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allah Ubangiji yana son mai tawali'u cikin bayinsa. La yuhibbu man kana mukhtalan, mutumin da yana takama, fakhura, mai alfahari, baya son sa. Yana so ka saukar da kanka, wato ka sunkuyar da kanka ga 'yan uwanka, ka yi musu mu'amala daidai wa daida.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله.
Sani waɗanda suna rowa kuma marowata, da waɗanda suna umarni, suna sa mutane kuma su yi rowanci. Wato farkon marowaci dai mutumin da zai iya kasa fidda zakkansa, ba zai iya fidda zakka ma, balle ya yi sadaka ga mutane, balle ya kyautata musu. To Allah, wato waɗanda suna wannan, waɗanda suna rowa kuma suna umarnin mutane kuma da su yi rowa, wa yaktumuna ma atahumullahu min fadl, kuma suna ɓoye abin da Allah ya ba su na falalarsa na arziki, ba sa so mutane su san abin da suke shiki, balle a ce ba su fidda zakka ba.
وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Wa'annan sun bi hanyar kafirai, kafirai ko Allah Ubangiji ya sanya musu azaba mai wulaƙantarwa.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ja kwanan ku, Allah ya ƙara lafiya. Tambaya ta farko, mai tambaya yana tambaya ne akan shubuha ta mujassima. Idan suka ce idan Allah baya ko ina a cikin jihohi shida, to me ake bautawa kenan?
To bisa gaskiya wannan tambaya dama an yi ta shekarun baya, kuma mun ba da amsa, kuma na rubuta littafin al-iqtisad Wajen batun itikadi a ciki na yi bayaninta. To amma duk da haka wanda matambayi za mu ce masa, wato Allah yana nan kafin ma duniya a halicce ta. Jihohi hudun nan da yake faɗa ko shida, jihan ƙasa da sama da kuma gabas, yamma, arewa, kudu, wayannan jihohi duk an same su da duniya. Duniya kuma da babu ita, amma Allah yana nan inda yake ɗin nan har yau yana wurin ne. Saboda haka ba za ka iya ka ce Allah in an ce baya cikin wata jiha to ashe babu shi. To ai wannan ba magana ba ne. Allah yana nan, kuma shi ya halicci duniya, ya halicci mutanen da suna cikinta, ya halicci duk halitta na duniya duk gaba ɗaya. Allah shi ne ya halicce su, kuma shi yana nan kafin ma ya halicci sammai da ƙasa da duniya da mutane da duk da aljannu, mala'iku, duk waɗannan kafin ya halicce su ma lokaci ba a san lokacin ba. Saboda haka Allah yana nan inda yake ɗin. Saboda haka ba daidai ne kai ka yi bincike ka ce tun da yake an ce baya cikin wata jiha, to kan an haka ne to Allah babu, wa za a bauta ma? To ai wannan magana ne wanda ke bashi da ma'ana. Yanzu ka riƙe kai kana bautawa Allah, ai ba ce maka ka san inda yake ba, ba dole ne ka san inda yake ko abin nan ba. Tun da dai ka duba dai kai dai ka yarda shi ne ya halicci sama da ƙasa, shi ya halicci al'arshu da kursiyu, shi ya halicci ruwa da iska da wuta da ƙasa, shi ya halicci mutane, aljannu, mala'iku, duk, ko ba haka ba? To ashe kafin ma waɗannan a same su ma Allah yana nan. To inda yake ɗin nan haka yana nan. Saboda haka ba za a yi wahalan abin nan imani ko sanin maganan ma'abota Ahlus sunna. Ahlus sunna duk wannan ra'ayinsu. Mujassima kuma su mutanen da suna ce ai Allah yana da sifa irin na mutum, yana da jiki irin na mutane, saboda haka yana sama yana zaune a wani wuri, ko kuma dai yana sama yana zaune kamar mutane. To wannan ra'ayi ne wanda yake ba daidai ba ne, domin duk wanda aka ce yana da jiki, yana da gaɓaɓu, to wani ne ya halicce shi, wani ne ya yi masa waɗannan gaɓaɓu. Allah kuwa ya riga waɗannan abubuwa duka, yana nan da ikonsa da komai nasa.
Allah ya saka da alheri. Tambaya ta biyu, akramakumullah, ma'aikaciya ce take tambaya akan cewa a ofis idan lokacin sallah azhar ta yi, duk maza ne a cikin ofishin, ba ta iya samun damar ta tashi ta yi sallah, tana samun matsuwa da kuma jin nauyi. To sai wani a ofis ya mata fatawa da cewa za ta iya sallah akan kujera, haka yake a mazhaban Malikiya. To yaya mutum yake?
Mutum lafiyarsa ba zai zauna yi sallah ba, sai dai in kamar ya zama dole ka zauna ka yi sallah. Sai dai abin da za a gaya mata ita wannan baiwar Allah, Allah ya ƙara mata imani. Ta fita dai ta je kusa da inda tana aiki ɗin ta samu wani lokacin sallah. Ai gwamnati bata hana mutum ya yi sallah ba. Saboda haka in akwai wurin sallah kusa da ita ko kuma na wasu mutane daban, ta je ta yi sallah ta dawo. Wannan shi ya fi maimakon ta zauna ta yi sallah. Malikiya ba su ba da izinin ka zauna ka yi sallah kana da ikon yi ba. Yawa, saboda haka baya halatta.
Allah ya saka da alheri. Tambaya ta uku, akramakumullah, game da limanci ne, cewa a limanci za a gabatar da hafizin Alkur'ani mai ƙarancin fikihu ko kuma masanin fikihu wanda ya haddace ƙananan gajerun aya surori?
Gajerjerun surori daga ina zuwa ina? In kamar ya samu hizibi biyu ko uku, ana iya gabatar da shi tunda yana da fiqhu. Sallah tana da hukunce-hukunce da yawa na fiqhu, kuma in bai sani ba kaga zai shiga rikicewa, za a rikitar da shi. Saboda haka ana gabatar da wannan faƙih, malami masani, akan wanda yake yana da karatu amma ba shi da ilimin wato fiqhu. Ana iya yin haka. Ko da shike wato idan mutum yana da basira, to wanda ba za a gabatar da wanda ya fi, wanda ba za a gabatar da wani akan wanda ya fi sanin Qur'ani ba. Sai dai mutum bai san hukuncin Qur'ani ba don ya haddace harufa, to lalle za a gabatar da faqihi wanda kuma yana da surori waɗanda zai iya karanta su ko daga sabbi zuwa.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Cikon tambaya ta ƙarshe ta huɗu, akramakumullah, tambaya ce akan kalma da ta zo a cikin addu'a, ya gharatullahi. Me ake nufi da ita?
Intiƙami ko kuma ramuwar gayya na Allah.
Ana roƙon Allah ya tura ko mala'ikunsa ko wani hukunci nasa ne ya yi wa wanda ana addu'a kansa ɗin, ya yi mishi abin da suke so su yi masa ɗin nan.
Ma iya cewa ɗaukin Ubangiji.
Ɗauki.
Ɗaukin Ubangiji.
To daidai.
Na.
Zai zama haka. Ma'ana dai wato kana roƙon Allah shi ya yi hukuncinsa kan wannan mutum, ya afka masa, kamar yadda gara shi ne ka kai hari. Aha, ana nufin harin Allah da rundunoninsa, rundunoninsa ko na yunwa ne, na rashin lafiya ne, na talauci ne, na maƙiya ne, duk dai ana neman wannan maƙiyi abun ya same shi, shine suna faɗin wannan. Amin ya rab.
Tambayoyin da aka aika daga Jami'a ta Ahmadu Bello suna tambaya akan wasu abubuwa guda uku, kamar yadda dai na faɗa a wani zama. Abun farko da suke tambaya, batun yadda aure yana mutuwa a ƙasarmu da yawa, tare da sanin wato an gane daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa halal mafi muni a wurin Allah shine shika. Tambaya ta biyu ita ce wato saki uku a cikin kalma guda abu ne wanda yake a wasu mutane suna yin shi, kuma yawancin mutane a ƙasar nan sun ɗauka idan mutum ya faɗi kalma wato shika uku cikin kalma guda sai sun ɗauka kamar uku ne, ba tare da yin la'akari da abin da waɗansu malamai suka faɗa ba. Abu na uku shine menene haƙƙin mace wanda aka saka, ita wanda tana idda, menene haƙƙinta? Idda mace wanda take yi da watanni ne, da wadda tana yi ba da watanni ba, da wadda take iddanta saboda ciki. Saki ko kuma shika. Sakin mace abin da ake nufi da shi shine ka kwance ɗaurin yarjejeniyar zama tare da take tsakaninka da mace. Wannan kulli in ka kwance shi kenan, wannan ɗauri ya kwantu, ko me za a ce, ya warware. Inda ka warware, ya warware, ta zama ba matanka ba ne. To wannan shine talaq, shine saki. Da Larabci ya shafi attarku da kuma al'irsalu da kuma al'itlaqu. Duka dai yana nufin matar da da ta rasa 'yancinta saboda kai ɗin nan, ta riga ka ba ta 'yancinta cikakkiya, kun rabu da ita. Ubangiji ya yi bayanin batun at-talaq, ya ce:
الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
To, shika ya kasu kashi biyu: akwai shika na sunna, akwai shika na bid'a. Shikan sunna shine ka saki mace shika guda yanda za ka iya ka sami daman maido matar, ka yi biko, kana iya maido ta gidanka ba tare da sabon ɗaurin aure ba. Wannan shine talaqur raj'i. Ubangiji ina ce at-talaqu alladhi yamliku fihi ar-rajulu ar-raj'a, shika wanda namiji zai iya ya maido matan a ciki, marratani, sau biyu ne. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Bayan haka ko ka riƙe ta wato bisa ka'idar shari'a, bisa ka'idar da aka sani, bisa abin da shari'a ta ajiye tsakaninku, ko kuma dai ka sake ta wato tare da kyautatawa, ka sake ta cikin lami lafiya, cikin kwanciyar hankali.
ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله.
Baya halatta kai namiji ka karɓi wani abu daga cikin abin da ka ba matar na sadaki. Baka da haƙƙin ka karɓi wani abu daga ciki muddin shi kan ya taso daga gare ka, sai dai Idan saɓani ya taso tsakanin matar da namijin yadda ba za su iya su tsaida dokokin Allah yayin da suke tare ba, ba za su iya su tsaida dokokin Allah a gida ba, to a nan ja'izi ne wato su rabu. Kana ja'izi ne namiji ya nemi wani abu daga cikin abin da ya bayar, ko ya nemi abin da ya bayar idan ita ce taƙi, ko kuma ya nemi abin da ya fi ma abin da ya bayar. Shine ake ce masa fidda'u. Tana iya fansar da kanta da abin da ya bata, ko da rabin shi, ko kuma da wani abu daban. Kai, in tana da wayo ma tana iya ma ta ce ka sake ni kan abin da yana hannuna ɗin nan na baka. To idan yake na sake ki, sai ta buɗe hannu kuma sai iska ta ce to shine rabonka. Yana zama shika ne, saboda shi shika ba wasa a ciki. Akwai abu ka'ida wato uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake babu wasa a cikinsu, shine annikahu wat talaqu wal itqu. Wa'annan guda uku ba wasa a cikinsu. Ɗaurin aure, ka zo gidan wanda ka sani yana da ya, kace wane da Allah ka aurar min da yarka, sai ya ce na aurar maka, kace na karɓa, auren ya zauna. Sai dai abin da ya saura ku daidaita batun sadaki da kuma neman shaidu lokacin da kana so ka tare da ita, amma dai aure kam shikenan ya zauna. To ka gani ba wasa a cikin, kace a ina wasa, sai a ce maka ai babu wasa a nan. Inda kace ka barta to shika ne, ka sake ta. In kafin ka sadu da ita to shikan ya zama ba'ini kenan, don tallaqtaha qabla dukhul, ya zama talaqun ba'i. Na biyu kuma shika, in mutum ya ce na saki, ya saki matansa, sai ya ce a wasa nike, shari'a za ta ce masa wannan wasan ba a karɓa ba, wa shikan ya zauna. Saboda in kace na sake ta sau ɗaya to ɗaya ne, na sake ta sau biyu to biyu ne, na sake ta sau uku uku ne. To in kace ina wasa, wasan nan ba za a karɓa ba, ba wasa ba ne. Haka kana da bayi ko bawa, kace na ‘yanta bawa da ko kuma na ‘yanta bayin, sun ‘yantu. In daga baya kace a ina wasa ne, ban ‘yanta shi ba, shari'a za ta ce shi dai ya ‘yantu, kai dai ka nemi haƙƙinka a wani wuri daban, amma wannan ya zama bawan Allah ba naka ba ne. Dama bautan ba wani abu da za a haifi mutum daga cikin uwarsa da shi ba ne. Saɓani abin da jahilai sun ɗauka, inda an ce bawa to watakila an haife shi ma can ma Allah ya halicce shi bawa, abun ba haka ba ne. Ai bawa ɗin nan ɗan uwanka, uwarku ɗaya ubanku ɗaya, Adam da Hawa su ne suka haife shi. To ta yaushe ya zama bawa? Abin da ya sanya ya zama bawa, ya wani watakila cikin kakanninsa ya bar musulunci, a nan aka kama shi a yaƙi, nan aka yi masa hukunci, kamar yadda ana yi a yanzu duniya. In an kama mutum a yaƙi sai a ce fursunar yaƙi. Kuma fursunan yaƙi ai ana mishi mu'amala daban take na sauran fursunoni. Ana bambanta tsakanin fursunan yaƙi, domin duk ran da aka yi yarjejeniya da ƙasar za a bar shi ya tafi, ba za a kama shi kan wani abu na ba, saɓanin fursuna da aka kama shi akan laifuka ko kuma fursuna na siyasa wanda aka kama shi, wato wanda aka sa shi prison saboda siyasa, kuma an sa shi prison saboda laifuffuka, da wanda kuma aka kama shi a yaƙi. Kowanne yana da bandi da yana da ƙa'ida daban daban da sauran. To saboda haka shi shika wato abu ne wanda yake Allah baya so. Ya zo a cikin hadisi, sai na Abdullahi Ibn Umar ibn Khattab yana ce abghadul halali ila Allah azza wa jalla at-talaq. Mafi kiwa daga cikin abubuwa halattatu a wurin Allah shine shika. A haka nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna bai kamata mace ta nemi shika a wurin mijinta ba, ba tare da wani dalili ba. Shine a nan Sauban yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ayyama imra'atin sa'alat zawjaha at-talaqa fi ghairi ma ba'sin fa haramun alaiha ra'ihatul janna. Duk wata mace wanda ta nemi wato mijinta ya sake ta ba dalili, to ƙanshin aljanna haramun ne a gare ta, ita wannan matar. Wannan hadisi Abu Dawuda da Ibn Majah su suka rawaito shi banda Nasa'i. Saboda haka dole lokacin da za ka yi saki ka yi la'akari da wasu sifofi. Idan matar tana da sifa mai kyau ko kuma tana da sifofi wasu mai kyau wasu mara kyau, To ka sake ta ɗin nan abu ne wanda yake yana buƙatar wato tunani. Saboda haka wani daga cikin sahabban Annabi ya zo yake masa, ya manzon Allah, matata tana da kaifin harshe, banda zage-zage da barnace-barnace ba ta da wani abu. Sai ya ce masa, talliqha, sake ta, sake ta. Qultu inna laha suhba, ya manzo Allah, ta aboce ka fa, inna laha suhba, ta aboce ka, kuma tana da halin kirki tare da ni, wa waladan, tana da kuma ƴaƴa, ya zan yi? Qala murha, to ka umurce ta, aw qul laha, to wato ka umurce ta da aikata alheri, ko kuma dai ka gaya mata abin da ya kamata ta yi. In yakun fiha khair sataf'al, in dai tana da alheri za ta yi. To in ta kifa ba saura, sai ka riƙe matanka tare da dai wa'annan wato halayenta. Kamar dai wanda ya zo ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya Rasulullah, inna imra'ati la taruddu yada lamisi, matata mummuna ce na hali, tana da hali mummuna, duk wanda ya taba ta bata ture hannunsa, duk wanda ya ja ta za ta bi shi. Yace ka sake ta. Yace fa inni uhibbuha. Yace to tamassak biha, ka riƙe ta mana. To a nan abubuwan nan duk in ka lura, shika ba in ba dalili ba a son sa. Wani lokaci shikan zai zama wajibi idan matar mummuna irin wannan tana barna sosai, kuma wanda kana gani da idonka, kaga a nan ba za a ce ka zauna da habas a gidanka ba, sai ka rabu da ita. To amma tana da kaifin hali kamar yadda aka faɗa, to akwai karhanci da wato ana so ka bari, amma kuma saboda halayenta na kirki ba a so ka bari, to ka riƙe abunka, ka zauna da abunka. To a taƙaice da abun da muna iya faɗa akan batun shika, sai dai abin da yake kawo shika a ƙasashenmu a nan, ran nan mun yi bayaninsa cewa lokacin da za a nemi auren ba za a yi bincike sosai ba, ba a yi bincike ba, an je an yi aure, ko kuma an yi aure bisa kama an ganta ta kyakkyawa, ba bincike halayen ba, aka zo aka aure ta, dole zai kai ga abarta. To saboda haka ya kamata lokacin da za a yi aure a bi sunna, a yi bincike, a kalle ta, a dubi abin da shari'a take a duba, bayan yarda sosai, bayan gamsuwa sosai da halayenta aure ta, insha Allah ba za a yi saurin wato sakinta ba. To a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, bisa ka'idar da aka sani, mutane suna saki ɗaya, wani cewa matarsa na sake ki, shika ɗaya. Da zamani ya ja, wasu sun fara ƙarawa, sai wata rana wani ya zo wurin Annabi ya ce, tallaqtu imra'ati albatta ya Rasulullah. Sai ya ce masa, me kake nufi da albatta? Ya ce ɗaya ne ke nufi. Ya rantsar da shi, ya yarda. Ya ce to shikenan ka tafi. Za mu zo a kansa, na kawo ne saboda lokaci ba zai ba mu dama abin nan ba. Ya ce masa to shikenan, tun da ɗaya ne, ya mayar masa kan ɗaya. To sunna ta zauna, idan mutum ya saki matansa ɗaya ne, in kuma ya faɗi kalmar da akwai ishkali a ciki, kamar ya ce albatta, tallaqtuki albatta, ko kuma anti bariya, ko kuma anti khaliya, ko kuma anti haramun, ko kuma habluki ala gharibuki, ya faɗi wa'annan kalmomi duka wa'anda su dai kalma ɗaya ne amma suna da ma'ana, in an fassara su ma'anar ya fi haka. Tunda khaliya tuɓaɓɓiya ne daga gare ni, bariya barrantacciya ce daga gare ni, albatta yankakke ne, wato yankakkiya ce daga gare ni wajen shika, haka nan haramun ga baki ɗayanki kin zama haramun gare ni. To wa'annan duka a bisa gaskiya kaga kalmomi ne waɗanda idan an fassara ma'anarsu za su yanke duk wata dangantaka tsakanin namiji da matarsa. To amma menene abin da zai raba matar da mijin gaba ɗaya? Shine shika ba'ini uku. Mutum in ya sake ta so uku, kaga shi kenan sai dai wani namiji daban ya aure ta sannan ta halatta a gare shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا واهدنا يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك.